Ina jin ka.
Wani me ya faru ne tun jiya cikina ba lafiya?
Ai anko muka da kai.
Wani abincin Yarabawa nan da muka ci ne kan.
Ok, ta iya yiwuwa hakan ne ya kasance wallahi. Amma ai laifinka ne.
Ba ni da
Gaskiya ai mun haɗa da asibiti. Wallahi ko yanzu ma a matsayin ki cikin nan nawa.
Su baba ne, su waye, su baba ne, su waye, su baba ne, su waye, su baba ne, su wane.
Baby mi kile ṣe ni sugar daddy.
Alaikum, hey.
Ya bros.
Kwana da yawa.
Allah ya alkhairi.
Ya jikin?
Alhamdulillah, kai ma naka na ga alamun ya warware.
Wallahi nuna.
A ga da cin daɗi, alhamdulillah.
Ba yawa ma.
Alhamdulillah. Bismillah.
Eh, ya na ganga da tarbiya kan.
To ka san yanayin da muka shiga na wannan yanayin cutar nan da ta faɗo mana, ka san yadda istighfari.
Kuma ba gaskiya ne ba.
A kai kuwa Allah ya tuba ko yau ko gobe ne fa.
Haka ne maganar ka.
Ai kai na ga ba abin da yake damun ka, kawai cin daɗin ka kake.
Wa gaya ma sauƙi na samu.
Sauki ga bayanin magana asibiti ta wuce kenan tunda da ciki ya ƙarfi ko?
A normal ne yanzu kan Allah ya yarda. Ba wani magana asibiti a yanzu.
To ya za mu bullo al'amarin?
Kamar ya kenan?
Mu je majalisa musu gane cewa komai normal.
Ka san fa kuma suna can hankalinsu a tashi.
Ina lokacin da muka yi wayan nan da kai?
Eh.
Bacin mun gama waya gaba ɗaya, auta yake kira na yake cewa to yanayin jiki suna nan za su zo su duba mu.
Ko suna ce ma muna asibitin ne?
Ta iya yiwuwa, kaga gwara mu je mu nuna kanmu a gurin su ko su tsammanin komai lafiya lafiya.
Gaskiya ne. Yanzu a damu da Umar.
To amma zan baka wani sirri fa.
Wani iri?
Tun da na riƙe istighfari jikina a jiya da daddare da kamar ba za ka yi ba, amma tun da na ɗauko carbi na riƙe istighfari kawai gaba ɗaya na ji jikina ya dawo.
Kai ba ka da lafiya ne za ka riƙe tarbiya na istighfari? Da Allah manta da Allah.
Ka san dukkan abin da ya taso ma wanda yake ba na alkhairi ba ne, ka riƙe Allah da manzansa, insha Allah za ka samu galaba a
Kuma ba haka ne ba.
Lallai kuwa, to abin da nake baka shawara kenan.
Kenan ba damuwa.
A'a, na ga kana wani wani ko baka yarda ba.
A'a. Ana watsi da addu'a ne.
Ka san ita dai al'amuran da ya a hankali gaba ɗaya. To yau yanzu na yake da an ce ba wani, kuma yanzu na yake da an ce an haifi wani.
Yanzu da yi mu je majalisar mana.
Ki can ɗin?
Ya kuke jin labarin jikin sai ya kwa?
Amma yanzu haka nake gidan sa Anas, wallahi zan keke napep nake jira nan ma mu je mu tattara sa Anas mu je mu dubo su, sakamakon an ce ba su lafiya kuma bai kamata a ce ba mu je mun je mun duba su ba, koko kuma muna tare koko jama'a.
A gaskiya ne ya
A eh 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 ya jiki ya
yake magana za mu je mu dubo ka, he jiki yayi sauƙi.
Alhamdulillah, jiki ya ɗan dawo saboda ina ɗan jin ƙarfi. Yanzu na yi wa na maka yi bayani da mutumin za mu zo majalisa mu ɗan bayyana junan mu. Bai ƙara so ba dama?
Kun yi da shi zai zo, bai ƙara so ba ne wallahi.
Eh lalle ko, dan na tsammanin ma zan iya samun shi a nan, dan na ban tsammanin zan riga shi zuwa ba.
Ka karɓo wayan nan ko da
Eh maza, me ake ciki ne?
Sai dai wallahi. Maza. Mai to ya jikin?
Jiki normal ne, yanzu in na ɗauke ka ya gazo ne.
A ba ai ƙarya ne wallahi.
Ya ko za a gwada ne?
Bismillah mana.